Haka ne ko? Malam ya ce, amma kafin wannan yana da kyawu mu yi ta'aziyya ga ɗaya daga cikin muhaddith, shine babban malami na wannan ƙasa ko maka ce Afirka gaba ɗaya, shine Dr. Ahmad Muhammad, wanda yake almashhur da BBUK ko kuma Bamba. Muna roƙa masa Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya ɗora kyawawan ayyukansa cikin mizaninsa wanda yake na hasanat. Wannan ba sai an musalta ba, rashi ne babba, domin Bahaushe yana cewa ba rabuwa da gwani ba mai da irinsa. Yana da abubuwa da dama da zaka kalla ta fuskoki da dama. Na farko, mutum ne wanda ya yi kama da malaman dama, irin malaman da in ka gansu kawai za su dinga tuna maka yadda sahabban manzan Allah da waɗansu magabata suka yi rayuwarsu, saboda mutum ne wanda yake yana da kamala ƙwarai da gaske. Sannan kuma mutum ne wanda ita kanta karantar, shi kansa karantar da hadith wani abu ne wanda yana buƙatar shekaru, a ce shekarun ka sun ja, saboda wannan yakan ba mutum damar tsayuwa wajen karantar da sunnar Manzan Allah, saboda ba za a sami wasanni da wasu abubuwa, kana karanta hadisi kuma akwai alamar wasa a tare da kai, wadda kuma samun irinsa malamai suna ganin a Afirka ma abu ne mai wuyar gaske ka samu mutumin da ya karantar da waɗannan kutubu sita a wajen ammawa kenan, wajen malamai kuma ka ce kutubu tisi'a, manyan littafai na musulunci bayan Alkur'ani guda tara ko shida, malam ya karantar da su a rayuwarsa tsawon shekaru 30 da wani abu. Saboda wannan wadda hadisi ya tabbata, manzan Allah yana cewa Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, ta sanadiyar ka, mutum ɗaya tak ya zamana ya fahimci sunnar manzan Allah, ya gane ta. Annabi yake gaya wa Aliyu dan Abi Talib, ya ce ya fi maka alkhairi fiye da Allah ibaka garke na jajayen raƙuma. So da in ka ɗauki khairat wanda manazarta akan ilimi na wazza ilimi na hadisi a wannan nahiya ta, in ka ɗauke Malam Abubakar Gumi, ana ganin kusan shine na biyun mutum da ya zo lokacin da mutane ba su fahimci ma sunna ba, ake rigima akan sunna ɗin. Duk wanda zai karantar da sunna yanzu ya zo ya tarar komai ya nuna ne, ya zama sauƙi, ba a rigima, mutane sun fahimci hadisan manzan Allah da sunna. Amma su ne suka karantar da sunna tun lokacin da mutane suke kin abin, ana cusa musu, ana ganar da su, suka karantar da mutane ɗimbin tarin hadisan manzan Allah. Shi yasa in kama ce duk wani malami da ke karantar da hadisi ɗalibinsa ne ko ya sana daga wannan, kusan in ce kamar ba kai karya ba. Akwai wani mawaƙi da ke cewa falau bakaitu qabla mabkaha walakin bakat qabali fa hayyaja lil buka bukaha fa qultu al fadla lil mutaqaddimi. Yace da na riga ta yin kuka, da a ce ni ne na fara yin kuka kafin ta, sai dai ya ce ita tuni ta riga ni yin kuka, wanda kukanta shine ya motsa mun mai nawa kukan. Saboda haka sai na fahimci tunda ta riga ni kuka, ni daga baya na biyo bayanta. Yace wannan yasa na ce kawai falala tana ga wanda ya riga ka shiga guri, wanda ya riga ya fara abu. Saboda haka malam yana da sibaka a fanni na karantar da hadisi, musamman a jihar Kano. In ka ɗauka a matsayi na majalisi kenan, in ka ɗauka a matsayi na kai saƙo ta hanyar kafafen sadarwa, za ka ce kusan duk Afirka ne ba inda ba a sauraron wannan karatu. Saboda haka malam yana da sibaka, yana kuma da daraja, kuma irin wannan rayuwar ma ita ake so, domin manzan Allah yana cewa khairun nasi, mafi alkhairin mutane, man ɗala umurhu, shine mutumin da Allah ya matsawar rai wa suna amaluhu. Kuma ya zama da cikin waɗannan rayuwa da i mai tsayi ba wani abu mutum yake ba in ba karantar da littafin Allah ba. Shi yasa wata aya wasu malamai da suka kalle ta suka ce wabin najmi hum yahtadun, suka ce annajam kala biyu ne. Akwai najam din da yake a sama, su ne waɗannan taurari, amma najam na doron ƙasa su ne irin waɗannan malamai ɗin, irin yadda suke haska wa al'umma suna cikin rashin fahimtar waɗansu masail.
Daga baya waɗannan malamai su haska musu har su fahimci wannan addini ɗin. Saboda haka malami ne na malamai gaba ɗaya. Sannan babban abin da za mu iya cewa malamai, akwai wani mawaƙi da yake faɗin waɗansu maganganu na samun cewa mai a samu wani babban malami cikin al'umma a rasa wannan malami. Malami yake cewa: la'amruka marraziyatu faqadu malin, wala shatun tamutu wala ba'iru, walakin raziyatu faqadu shaksun yamutu bi mautihi khalqun kalqun kathiru, ko kuma kalqun kabiru. Yace rashin dukiya, a ce al'umma su yi asarar dukiya ko su yi asarar kuɗi ko kadarorinsu, ya ce wannan a wajen malamai masana ba ambaton wannan abin da musiba, ba bala'i ba ne. Al'umma su rasa kuɗi ko su rasa dukiya ko ma me za su rasa, a wajen masana wannan abin ba a ce masa bala'i. Malam ya ce walakin nan raziyatu, babban bala'i, faƙadu shaksin, shine a rasa wani mutum ya mutu, wanda a sanadiyar mutuwa wannan mutumin, ya mutu bi mautihi khalqun kathiru, zaka samu mutane da yawa sun mutu saboda mutuwarsa. Abinda ake nufi mutane su mutu saboda mutuwarsa shine yankewa na wannan malami din zai sa al'umma su ma kamar mauta ne, domin jahilci dan uwa ne na mai na mutuwa. So daga malamin wannan mai hikima ya siffanta a wannan baitun, ya ce lalle asara ko musibar da mutane za su iya kallon su a matsayin bala'i, to shine bala'in su rasa wani malami. Shi yasa wani babban malami ana ce masa Ayubu Sakhtiyani, ya ce shi a duk lokacin da aka ce yau ga wani malami ya mutu, ko kuma ba za a zo a sanar da shi mutuwar wani bijimin malami ba, face sai ya ji a jikinsa kamar ɗaya daga cikin gaɓoɓin jikinsa ne suka faɗi, saboda yana ganin wannan ba ƙaramar illa ba ce, ba kuma mai ba illa ce babba a rasa malami. Kamar yadda sabon manzan Allah sun tambayi manzan Allah lokacin da annabi yake gaya musu cewa Allah zai ɗauke ilimi nan gaba, Allah zai ɗauke ilimi. Sahabbai suka tambayi manzan Allah, ya Allah zai ɗauke ilimi? Ana nufin duk wanda ya karanta wani abu Allah zai zara wannan ilimin ne daga jikinsa kamar yadda zaka zara tsinke daga cikin man shanu? Manzan Allah ya ce ba haka ba ne, ba ta haka Allah zai karɓa ilimi ba. A Ubangiji yana ɗauke ilimi ne ta hanyar tafiyar malamai. Idan kuka rasa malam wane da malam wane da malam wane da malam wane, to ya zama cewa mai wannan al'ummar kamar an ɗeba ilimin da yake tare da su ne. Yanzu ka ɗauki Sahih Bukhari, hadisai nawa kake tsammanin akwai a ciki? Hadisai kusan 5,000 da wani abu, ko ka ce 6,000, banda Muslim, banda Abu Dawud, banda Nasa'i, banda Ibnu Majah, banda Turmuzi, banda Muwatta Malik, banda Sharhu Sunna da Malik yake karantar da ita a yanzu. In ka tattara wannan jam'un, hadisai nawa zai baka wanda hadisan suna kirjinsa da su ya tafi? Saboda haka za a kalla cewa kawai ilimi ne da kansa ya mutu. An tambayi Sa'idu bin Jubair, aka ce masa mecece alamar, kowace alama za a gani game da al'umma ta halaka a tare da su, wacce alama ce an gani waɗannan al'umma sun halaka? Ya ce al'umma suna halaka ne ta hanyar mai mutuwar malamansu. Idan malamai suna mutuwa a cikin al'umma, to wannan al'umma komai ingantuwarta, wannan al'umma kamar babu ita ne. Shi yasa wani mai hikima shi ma a wata magana tasa yake cewa idan al'umma aka ce suna da malamai guda biyu ne kawai, sai ɗaya daga cikin waɗannan malaman guda biyu ya mutu, ya ce to wannan al'umma ɗin sun rasa rabin iliminsu. Haka kuma idan ɗayan ya ƙarasa mutuwa, to wannan al'umma sun zama jahilai, ba su da ilimi. Sau daga malamai masana a fage na ilimi sun kalli yadda za su bawa, za su fahimtar da al'umma illar mutuwar malami a tsakaninsu, kowa da irin yadda ya kalla tsakanin sahabbai da tabi'ai da kuma waɗanda suke manyan malamai.
Lalle wannan babban rashi ne ƙwarai da gaske. Ana ganin ilimi da kansa, an gane ko, ilimi ne da kansa, amma gashi an rasa shi. Wanda za ga abubuwa da yawa ya tattara. Gashi na farko dattijo ne, zai iya gaya kowa saƙo, komai girmanka, shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, waye kai, saboda shekarun sun kai a gaya maka wannan. Abu na biyu, ɗimbin ilimin. Kamar yadda Hariri yake cewa la khalfa ba'da salaf, duk mutumin da ya tafi kamar gurbin wannan mutumin abu ne mai wahala, musamman irin su ma da suka ce ga wani irin dakta, mutane suna ta hasashe, wane ya ce wane, wane ya ce wane, wane ya ce wane. Duk wanda ka ba wannan kujerar ya karɓe ta a matsayin wani mutum ne da zai karantar, to sai ka kalli abubuwa wajen guda 12. Na farko, shekarun tukuna, yana da shekarun da yake da shi. Na biyu, gogewa, domin tsohon direban hadisi ne, ya jima yana jan motar hadisi, akwai fahimta mai kyau tsakaninsa da hadisi. Wanda ka kawo yana da wannan. Abu na uku, duniyar ilimi ta hadisi ta yarda cewa wannan malamin malami ne. Wanda ka kawo kuma ana so a gamsar da al'umma ne cewa wannan fa zai iya. An fahimta ko? Abu na huɗu, in ka zo ka sami inda yake karantar da hadisinsa, ba wai ana magana ɗalibai ba ne, malamai ne a gaba su ma wanda ya kamata su karantar a wani majalisi. Abu na biyar, akwai juriya. Shekara, babu wani mutum da zai zauna a irin wannan garuruwa namu a ce gani mutum ya sadaukar da rayuwarsa shekara 40, 30, in ba wani larura ko wani abu ba, a ce mutum sai ya fito duk ranar Asabar da Lahadi ya karantar da al'umma, kuma ijera waɗansu littafai yana karantar da su. Idan ka ɗauki abu na biyar, watan da yake da shi, ta kanta sifa ɗin akwai kamala. Akwai mutumin nan ga kallar kasan cewa wannan na gasken ne, malamin ne. Abu na shida, wani abu da yake da shi shine balansin. Duk yadda wani abu ya shafi ɓangaren Ahlus Sunna suka yi wani abu na rashin daidai, zai fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne. Haka rago ɗariƙu idan suka yi wani abu, zai kalle su ya ce ba daidai ba ne. In sun yi daidai kuma yi musu adalci, ya ce wannan abin daidai ne. Abu na shida, na bakwai, mutum ne wanda yake yana da son maslaha ƙwarai da gaske. Abu na bakwai, yana da ƙarancin kwaɗayi. A ce ka zama kwamishina, an gane ko, ko a yi maka wani abu a wani gidan zaka, ma kwamandan Hizba ko na zaga, malam yana ƙauracewa irin waɗannan abubuwa ɗin. Abu na bakwai ko na takwas shine mutumin da in ka kalle shi za a ga shigarsa ta malaman hadisi ce, ko dai ka ga alkyabba ko ka ga waɗansu manyan kaya ne wanda kawai ka ka ga wannan kasan malami ne na me, na hadisi. Abu na tara, in malam yana karantarwa, al'ummar da yake karatu da su su ne abokan karatunsa. In mas'ala ta zo, zai zauna ya tambaya me ka fahimta, me ka fahimta, sannan ai wannan. Abu na 10 da malam yake da shi shine duk mas'alar da za ta kawo rigima a cikin al'umma, da hikima da hikima malam yake ƙoƙarin isar da saƙon wannan matsala ɗin. In ka ɗauki abu na 11, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa yi wa ladaban hadisan manzan Allah ladabi. Domin bambantawa, in na ji daidai, akwai hadisin da malam ya ja, kala haddasana an wani kaza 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 kaza, yana zuwa kan hadisin ya wuce ya ci gaba da karatu, bai tsaya magana fassara. Abu na 12 da za ka iya kalla a rayuwar malam shine baya daga cikin mutanen da suke neman shuhura. Duk taro a cewa na sai ya je, baya daga cikin irin waɗannan mutanen. Yana ƙoƙarin takaita kansa daga gidansa sai majalisinsa sai wajen sallah. Banda karantar da waɗannan littafan da ya yi, shine mu'assis na mu'assasa ta Darul Hadith. Za a karantar da manya hadisi Asabar da Lahadi da yamma. Akwai kismul ummahat, ɓangare na matan aure, za a karantar da su da safe Asabar da Lahadi. Bayan wannan akwai ɓangare na mai na boko da safe, akwai ɓangare na halka. Watan za ga cewa watan guri ne, markaz ne, banda ragowar karatuttuka da daddare da malamai suke gabatarwa. Zai ga cewa matattara ce wanda duk lokacin da ka je ana karantar da al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara, ya sa wannan aiki da ya yi ya zama sanadiyar samun babbar aljanna a tare da shi.
Kuma Allah ya kula da zuriyarsa da iyalansa. Sannan abin da ya wa addini, Allah ya kawo waɗanda za su ɗora. Amma lalle mai gurbin irin waɗannan abu ne wanda yake mai wahala. Hausawa sun faɗa, da ragowar ƙabilu sun faɗa, Larabawa sun gaya mana cewa la khalfa ba'da salaf, ba iya mai gurbin wanda ya tafi. Duk wanda ya tafi sai dai a yi rara gefe a nemo wani wanda zai iya, sai dai a ce zai iya, amma ba dai ya kamar wancan ba. Allah ka sanya rayuwarsa albarka, kuma Allah isa ya samu satantin cewa rayuwarsa ta nan rayuwarsa ta san tafi masa ta nan alkhairi. Kuma abin da ya karantar da al'umma, Allah ka ba al'umma ci gaba da sauraron wannan da kuma aiki da shi.